Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan safiya ta Laraba da masu faɗar magana suke mata lakabi da tabawa ranar samu a cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye da yake zuwa muku a wato wannan gida na Dala FM muryar zamani a kan mita 88.5 zangon FM, shiri ɗaya tilo da kan yi duba akan abubuwa da suka shafi zamantakewar auratayyar mu ta yau da kullum, wanda mukan ɗauki masu kyau kuma mu zubar da marasa kyau, duka dai domin a gudu tare a tsira tare. Ya Allah, muna tawassuli da alƙur'aninka da siffofinka tsarkaka. Ya Allah, muna roƙonka alkhairan da ke ka tanadar wa bayinka a wannan rana. Ya Allah, Allah ka sa muna da babban rabo, abinda kuma ka hukunta na kaddara mara daɗi da zai faru ga bayin naka, Allah ka kare mu da mu da iyalanmu da zuri'anmu da kafatanin musulmai da ke faɗin duniyan nan. Allah ka saita harsunan mu wajen ganin mun ambaci abubuwa da za su wato amfanar da ku da mu a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, don soyayya da muke wa shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamisu Musa Sidi nake muku lale da maraba, inda nake farin cikin sada ku da abokiyar aiki Asma'un gida-gida, Asma'u Kano, Asma'u Ƙurunƙus, Asma'un Maka da Madina, Asma'un wato cikin Kuratandu, kuma Asma'u kwalliya ma yau.
To kai dai dan masani, kullum sai ka wannan ka jaddada al'amuran naka.
Ai za a cikin aiki ne.
To Masu sauraron shirin Kaddara, barkanmu da safiyar Laraba ta bawa ranar samu ranar sa'a.
Haka.
To Allah ka tabbatar mana da samun da sa'a da nasara baki ɗaya.
Amin.
Kuma kamar da aka sani, kai tsaye daga Karofin Sudawa nake, inda na shiga yar mai shinkafi.
Haka.
Daga nan na shigo ta Sabon Titi, na zo nan gidan Kankara. Daga nan na gurguro na gurguro na taho, na zagaye dai ilahirin Sabon Titin dai, unguwannin nan da suke cikin Sabon Titi.
Cikin gari.
Eh, na je can mazauna, daga nan kuma na zo nan Sabon Titi na Mandawari. Sai na shigo ta Gadon Kaya, na gaida al'ummar Gadon Kaya. To kasan da yake an saba kullum akan shiga ta Yahaya Gusau ɗin. Nan ɗin ma na shiga, amma sai dai na shiga nan NNDC quarters, su ma na gaida su. Daga nan sai na barko na biyo ta Sharaɗa wajen mai girma DPO na Sharaɗa.
Tsaro kenan.
Yawwa, na kawo jinjina. Daga nan kuma aka yi min wato aka rufa mun baya.
Aka yi miki iso ko aka
zuwa nan wajen Abdulhadi. Daga gurin Abdulhadi mai shayi dai muka taho da manyan baki.
Zuwa wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye. To alhamdulillahi, zan yi amfani da wannan dama kamar yadda na saba an gaida iyayen ƙasa masu daraja, manya-manyan shugabanninmu, Allah ya saka musu da alkhairi, da manyan sarakunanmu masu madafan iko, manyan malamanmu da ke faɗin ƙasa da Najeriya da jihar Kano baki ɗaya, da su kansu manyan jami'an tsaro da ke tiritiri don ganin tsaro ya tabbata, da su kansu manya-manyan likitoci, Allah ya saka musu da alkhairi su ma don kula da lafiyar mu. Sai wato jagaba iyayen tafiya, manyan alkalai masu shari'a, da baristoci da hukumomi da ƙungiyoyi don ganin duk an gudu tare, dukkaninsu maza da mata, yara da manya, 'yan mata, samari, zaurawa, iyayen kakanninmu, abokananmu, yayyenmu, mazajenmu. Abin alfaharin mu kamar yadda nake faɗi kullum, na san shi harkar soyayya dole ka ɗan tsaya ka ɗan jinjina.
Gaskiya ne.
To duka dai kowa mu ne masa fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya ba mu dacewa.
Amin ya Allah.
Har yanzu muna labarin bazawara 'yar gatan miji, wadda kuma an ji yadda aka yi waiwaye kuma aka ƙara wadin waiwayen a jiya aka ƙarasa labarin ta, sai dai wasu san mun a ɗan biki cewa sai na ƙarasa su kuka a karo na biyu kenan. Na ce to su yi haƙuri su gafarce ni.
To eh, tunda an maimaita ba.
Eh, an yi sai sun ƙara yin kuka a karo na biyu. To Allah ya sa mu dace. To game yadda wato dan masani muka yi bayani a shirin da ya gabata na baya, ko in ce makon da ya gabata, mun gayyato malami Malam Salihu Sani Mai Nage, wanda ya fashin baki akan labarin yar gatan miji, wanda ya warware. Na tabbatar ga wanda suke tafiye da mu ko suke bin mu a cikin wannan shiri sun ji bayani da ya masu mahimmanci da inganci, ya kuma fito da abubuwa masu kyau a cikin labarinta.
Gaskiya ne.
Kuma muka zo muka ƙara wannan maimaici, kuma mun gaya muku cewa dama za mu gayyato mata domin su ma su shigo wannan shiri a yau na musamman, su ma su ba da gudunmawarsu a matsayin mace ce ake labarin ta, kuma mace wadda ake ganin cewa ta ciri tuta, ta zama jaruma.
na musamman,
Eh, ciwon ya mace da ake faɗe na ya mace ne. Da haka muka gayyato uwa a gare mu a cikin wannan shiri mai albarka, Hajiya Tasidi Yakasai Muhammad, kuma shugaban mata ta jam'iyyar matan Arewa, wadda ta shigo domin ta ba da gudunmawa. Mu ne mata fatan alkhairi. Hajiya, mu ne miki lali marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To a hannu guda kuma muna tare da ita kanta baƙonmu Hauwa Haruna, shugabar ƙungiyar mata mai tallafawa matan ta fannin shari'a da zamantakewar aure ta arewacin Najeriya. Ita ma ta shigo. Hauwa, mu ne miki barka da shigowa.
Yau barka da jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kaga guri yayi guri kenan dan masani, tunda wato mun gabatar da su manya-manyan bakinmu, kuma kamar yadda al'adar shirin take, sharhi zami akan abin da aka yi a matsayin su na mata da suka kalli labarin, da kuma irin dan tsokaci ko jan hankali da za su iya yi akan abin da ya shafi shi kanshi labarin. Sai dai kafin mu fara, dan masani, ina sanar da masu sauraro insha Allah a gobe ranar Alhamis kuma muna tafi da manyan baristoci a cikin wannan shiri idan Allah ya yarda. Kaga mun karkasa abubuwan, ranar malamai, ga ranar mata, ga kuma ranar baristoci.
Su malamai ma ai har rana biyu ma suka abin nan.
A gaskiya ne. To a dan masani, ban san ta ina za mu fara ba, tunda kai ne dan masanin, ban sani ba ko kai zaka fara shimfiɗo bayanan.
To ai yanzu tunda kin gabatar da su, sai mu je ga wato mai magana ta farko.
Haka, Hajiya.
Hajiya ita Tasidi.
a Tasidi. Ya Kasai.
Sai ta fara yi mana bayani a me ta fahimta wani saƙo misali ta hango wanda zai amfanar da mata da al'umma gaba ɗaya cikin wannan labari, kafin mu je ga daki-daki abubuwan da suka shi kansa wato abin da kika ciro ɗin za mu ƙara faɗaɗa shi a cikin shirin.
Gaskiya ne. a cikin wannan,
Me farko abin da kike ganin ya ja hankalinki a cikin wannan labari na wannan bazawara 'yar gatan miji?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum masu saurare.
Kamar yadda aka faɗa, suna na Tasiri Muhammad Yaka, sai kuma tana faɗin uwarsu, ina ganin kakarsu ce.
Gaskiya dan mota ta wannan ce malam ke
Alhamdulillahi, saboda mun yi tafiya Ta da ta shekarar jiya ta jiya, kuma ga ta Allah ya kawo mu yau muna gani.
Haka. Allahu akbar kabir.
Kamar yadda ake ganin cewa wannan tafiya ta yar gatan miji ko? To, ala hakika sabgogin rayuwa ta mata da maza abu ne abun dubawa, kuma musamman a hannun su mata ɗin da yake dai ko da yaushe su ne abin dubawa ɗin, tunda su ne masu rauni, mu ne masu rauni a ko da yaushe. Kuma alhamdulillahi mun yi gwagwarmaya ta jam'iyyu da yawa, ba ma wannan jam'iyyar Matan Arewa yanzu ne ma na zan ce na shigo ta saboda an bani rukunta. Kuma harkar rayuwa tsakanin mata da maza abu ne abin duba.
Na'am, ce ki gaba.
Musamman ita mace a zamantakewa ta rayuwa yana da kyau ya zama cewa ba a cuce ta ba. Kuma za ka ga cewa zamantakewa ta mata da maza yanzu ta shiga cikin wa'yansu hali waɗanda nan da nan za ka ga an yi aure, an yi duk wani abu da za a iya yi, an yi rawa, an yi juyi, amma daga ƙarshe sai ka ga abubuwan ba su samu yadda ya kamata ba. Daga ƙarshe matan dai su ne a wahala, ko kuma mace ta fita gidan mijinta ta bai 'ya'yanta. Gashi nan dai abubuwa irin waɗannan. To a zahirin gaskiya a wasu lokacin mace 'yar gatan miji ce idan ta yi sa'an mijin ya zama cewa zai kula da ita, kuma ita ta ɗora wa kanta cewa ita ma za ta tsaya don ta tabbatar cewa ta kula da shi, kuma ta kula da dukiyarsa, kuma ta kula da 'ya'yan da suka samu. To amma abin takaici yanzu abubuwan da suke faruwa shine za ka ga cewa mata na zaune rigis, babu abin da za su yi. Wanda ma yanzu da zamani ya kawo da mu, lokacin da muka fara ayyuka kaɗan ne daga cikinmu za a gani a cikin maza. To amma duk da haka mun daure mun zo har Allah ya sa mutum ya ritaya. To a zahiri zamantakewa ta mace da miji, abin nan ta zama 'yar gatansa, dole ne ita ma ta wa kanta gata, ta zama mai kula ce da shi da dukiyarsa. Shi kuma ya zama cewa shi ne namiji wanda zai zama cewa lallai zai tsaya ya ɗauki haƙƙinsa na tafiyar gida da kuma duk abin da ya kamata.
Yanzu Hajiya, kamar yadda wato labari na tabbatar kin saurari wannan labari na 'yar gatan miji. Wani darasi ne wanda mata ya kamata a ce sun ɗauka a cikin wanda ya kamata a ce su yi amfani da shi?
To a gaskiya fi sabilillahi darasin da ya kamata su ɗauka shine ya zama cewa duk lokacin da za a yi aure a yi bincike. Na farko kenan. Kuma a fito gaskiya da gaskiya. A faɗa wa juna gaskiya, ina da kaza, ba ni da kaza. Don wani lokacin abin da ake samun matsala a kansa shine an ɗora ginshiƙin auren a kan gaibu. Shi ya je da abin da ba shi yake da shi ba, ita ma ta je ba da abin da take da shi ba.
Hakan.
To yana da kyau a ce an fitar da zahiri, an san menene daga ina yake ma tukunna, menene tarbiyyarsa, menene tarbiyyar gidansu, kuma meye aikinsa.
Daga iyayenta
kenan. Waɗannan bincike zamani ya sa yanzu da an daina su. Sai kawai dai an ga miji ana so shi kenan sai a kawo shi, daga baya kuma ya zama matsala.
To, Hajiya, kafin mu dora da ci gaba, ina ga bari mu koma ga ita kanta Hajiya Hauwa domin mu ji abin da za ta ce. Mun ji wannan shimfiɗa da shawarwari da kika bada yadda ya kamata a ce mace ta zama yar gatan miji da kuma yadda zai kasance an yi bincike a game da yadda ake neman aure. A Hauwa, ga ki a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci na musamman.
Kuma na tabbatar kin saurari shirin don kima kin sha kukanki kamar yadda kika ambata. Menene abin da ya ja hankalinki a wannan labari na 'Yar Gatan Miji?
To gaskiya abubuwan da suka ja hankali na akwai su da dama a cikin wannan labarin nata.
Na'am.
Tun daga aurenta na farko har zuwa aurenta na shida, aurenta na bakwai, miji na shida. To, afuwan, auren baba na farko. Wannan abu ne inda ta je ta ji daɗi, ya kula da ita, amma matsalolinsa shi yana da riƙon gida tabbas. Akwai abinci ta faɗa, har wata ma walima ake yi ranar Juma'a a cikin gidan. To amma matsalarsa baya iya control na fushinsa. Wannan fushin shi ya haddasa masa saurin saki da yake da shi. Kuma in dai dama mutum zai kasance mai fushi ne shi, ko ba zai control ɗin fushinsa ba, to kuma yana iya faruwa a lokacin da ya fushi. Abin da mata ya kamata su lura shine a nan, idan mace ta gane mijinta yana da fushi, to kar ta biye masa. Idan ya faɗa ta faɗa, to a nan ne matsala take faruwa. Ko ya haƙuri wani ba a yi masa in ya fushi, domin ya haƙurin tana ƙara hassala shi. To idan namiji za a ba shi haƙuri ya hassala, to gara a bar shi sai ya huce dan kansa, domin tukunya in teburi kanta take batawa. To idan aka yafa mata ruwa sai ta koma. To wannan kenan. Ita kuma a lokacin tana da ƴar ƙuruciya, sannan kuma matsala biyu ce ta haɗa mata, ga ƙuruciya take da ita, ga kuma wannan jinna zance ko aljanu da take fama da su. To idan mutum namiji ya kasance babba ne shi ya auri yarinya, to yana sassaito da hankalinsa ya dawo, ko da bai dawo daidai da nata ba, ya dawo kusa da nata. To sai a fi fahimtar juna. To ita wannan matsalar da take da ita kenan ta wannan aljanin, maimakon ya dage wajen yi mata magani da kansa, sai bata sai yanda ta yi. Kuma su wa'annan duk wanda macen da take da wannan irin wannan matsalar ta aljanu, to aljanun suna hana ta ta aiwatar da abin da ya kamata wanda zai raba ta da su. To dole sai an tsaya an dage an kula da shi. Wannan kenan. Sai kuma matsalar sai aure na biyu, shi wannan baba makocinsu kenan. To tun anan ni anan na ga gangancinta. Tun farko makocinsu ne, sun san halin shi, kuma an sani idan ya aure matan ba sa zama. To bai kamata a ce an batta ta aure shi ba. To kuma da Allah ya kaddara zaman aka yi auren, domin kuma yana tafiya da kaddara. Da ba kaddara ba ce wani sanadin zai kawo ya gifta ba za a yi ba. To ta aure shi, suka zauna, aka samu matsaloli irin waɗanda na fahimta haka. Kin ga akwai kishi ya taka muhimmiyar rawa a tsakaninta da abokiyar zamanta, sannan akwai kisa, akwai kisisi na da kutungwila.
To.
Ta da suka rinka cikumurɗa a tsakaninsu, suka hana kansu zaman lafiya. Shi kuma baba kowace, shi ma dai baba ya iya soyayya, kowace baya so ya fito da laifinta ya bata mata rai. To shi ne abin da ya haddasa suka kasa zaman lafiya. Shi kuma baya iya control ɗinsu, saboda baya so ya ce wance ke ce da laifi ya bata mata rai, ko wance ce da laifi, sai ba su suka Yauwa.
So ya zama jani kasuwa.
To ita kuma wannan ya gatan miji ta yi wani acting da ya rinka burge ni. Dama da mata za su kasance haka a aure, kowace ta zub da makamanta na bin bokaye da waye-waye, su zauna su yi competition. To anan zaki gane ya matsayinki yake a wajen miji, kuma ke ya kike, kin isa ma ko ma baki kai ba.
Wato su yi gasa.
Kwarai. To ai shine kishin. To amma sai suka zubar suke wani abubuwa wanda bai dace ba. Kuɗin da zaki ɗauka kika yi wani waje, shi da shi zaki yaƙin ki. Zaki iya ki siyo wa mijinki irin wani special turare Ko kuma ɗan man da zaki rinka goga mishi a takalmi.
To special turare.
An kyautatawa dai.
Na kyautatawa.
Nan ma za mu zo mu ɗauki special Talla.
talla ba? Gaskiya ne.
Ki ɗan tsaya a Hawau.
Mun dawo sai mu ɗora ba?
Mun dawo sai mu ɗora a cikin shirin na Wato Kaddara Ko.
Haka ne. Salam mama, dan Allah ina so su yi jan hankali ga iyaye maza da mata kan su jajirce wajen bincike idan an zo neman auren 'ya'yansu, domin ita ganin wato sakan mata ragama da aka yi iyayenta shi ya haifar mata kusan kamar irin wannan abubuwan, da kuma magana da kika yi Hauwa na saurin gaggawar yin aure dan kar a ce kana zaman gida. A matsayi na kakarmu, mu muna ma matsayin ta taɓa kunnen ki hajiya. Ban san wani jan hankali zaki ba gurin iyaye maza da mata da suke sakarwa 'ya'yansu ragamar aure, ba sa bincike, ba sa komai, musamman ma matar da an yi aure, ana yin aure, idan ta yi aure na farko, to aure na biyu ko na uku ko na huɗu, za ki ga iyaye kamar sun zare hannun, suna ganin kamar ita za ta iya yi komai kanta, ba ka iya shiga al'amarinta, wanda wannan ne ya jawo har ita kanta wannan 'yar gatan miji ta yi aure kaso 6 zuwa 7. Me za ki iya jan hankali akan iyaye ganin sun tsaya kan 'ya'yansu?
To a gaskiya wannan shine abubuwan da suka damu rayuwar aure a yanzu, kuma sakaci na iyaye shine na farko a kan irin waɗannan abubuwa. Dole ne ya zama cewa kai ka haifi ɗan nan, kai kai masa tarbiyya, kuma duk yanda iyaye suke ba za ka so a ce yarka ta faɗa hannun da yake ba na kirki ba.
Haka.
To amma wani lokacin sai a yi shakulatin ɓangaro da yara, saboda wani lokacin zaka ga babu ce, mutum yana zai samo zai bayar. Wani lokacin kuma sakaci ne na iyaye, saboda su tsakaninsu da nasu mazan, musamman a ɗauka uwa ai ba haka ta zauna da shi ba. Kuma abubuwa ga sunan zamani ya kawo, yana da kyau lalle mu sa ido akan 'ya'yanmu maza da mata. Duk inda suka shiga cikin wata wahala ko kuma cikin wani tsari wanda yake ba daidai ba, to ya kamata mu jawo hankalinsu, mu nuna musu cewa wannan tsari ba daidai ba ne, kuma ba za a yi fushi da su ba, saboda in ka yi fushi da yaronka ka daɗa tura shi dawa. Duk lokacin da shawara take ta mai amfani, ya kamata ka tabbatar cewa ka ba wa yaron nan shawara, ko ya ɗauka ko bai ɗauka ba, wannan kuma ya rage nasa. Kamar ita tarihin wannan baiwa Allah, ai kun ga ta sha wuya a hannun inda ta ji daɗi daban, inda ta sha wuya daban. To kuma fi sabilillahi, inda a ce da akwai tsayayye, bai kamata a ce ta yi aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, duk ita kaɗai, kuma kowanne da yanayin ta zauna da shi ba.
zama
To kuma a nan zan kira ga mata cewa lalle ya zama cewa suna ƙoƙartawa wajen neman na kansu. Don neman na kai yanzu ana koyaushe kace mace ta nemi na kanta, wata sai ta ɗaukanta ta ce ba ta da digiri, ba ta da certificate, ba ta da wannan certificate, ba ta da shi, to ba shi ba ne. Sana'o'i a zaune, ko a da can mata suna sana'a, sana'ar surfe, sana'ar daka, niƙa. Lokacin ma ana niƙan da ba da inji ba, da hannu ake yin sa a kan dutse, amma mace za ta karɓa, za ta karɓa, za ta yi, kuma za ta yi adashi, wannan adashi zai rufa mata asiri. Saboda haka ya kamata mata su zama cewa suna cikin wannan abin nan tsari na neman wa kansu mafita.
Mafita.
Kuma da Allah su zama mata su zama masu imani, kamar yadda wannan baiwa Allah ta zama, an ban mata 'ya'ya, ta riƙe su, ta hana kanta abinci, ta ba su. To saɓanin yadda rayuwar nake ta fahimtar rayuwar yaranmu yanzu ke tafiya shine ba ma sa son su auri mijin da yake da 'ya'yan ko kuma mijin da yake da matan ma. Kowace so take ta zama cewa ita kaɗai ce a gidanta, kuma babu wani wanda zai daga mata.
Hajiya ta Sidi.
Waɗannan su ne
Hajiya ta Sidi.
Ya kike zaki ta'allaka auren da da na yanzu, yadda da zaki ji an ce mutum ya yi shekara 30, 20, 15 da matarsa, yanzu kuma sai ki ji an ce ta auri maza wajen guda huɗu ko biyar. Yaya kike kallon wannan da da yanzu cikin sakan 10?
To gaskiya Ba za a haɗa ba, don a da ɗin magana ta aure yanzu ana yin ta ne akan soyayya. A da kuma magana ta aure ana yin ta ne akan mutunci da aminci da zumunci da kuma yaba gidan da za a kai ka.
Biyayya.
Kila wata ma bata san ma mijin ba, sai ki ji an ce an kai ta.
Biyayya kuma. Da dai
Ka za a yaba cewa gida ne na mutunci, suna riƙe mata da aminci, kuma duk uwan miji in an kai maka, an kai ka, to ita ta samu ya. To amma a yanzu abubuwa ba haka suke ba. Saboda haka ya kamata kamar yadda ga nan kungiyoyi na mata da suke jan hankali akan abubuwa.
To muna godiya.
A zo a koyi sana'a, a zo a koyi zamantakewa da sauransu.
Muna godiya, Jiya Tasiri.
Yana da kyau gaskiya.
A Asma'u, akwai
Ya masani ka rikito tambaya ko ina godiya zaka ai dole a sauke ka kai ka ƙarshe.
Akwai tama a Asaini Ciroman Zagin Sarkin Kano da Tijan Arziki da Alhaji Mosinu da iyalansa da Ummi Maman Kwankwaso suna yi muku fatan alkhairi.
Kace katin zaɓe ne zai to wani Jajiya Asma'u Dan Masani, Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya kuna sayar mana da kuna shayar da mu karatu mai tsada a cikin farashi mai sauƙi. Sako ne daga Adam Sadiq Ambassador, kuma ka san barista Lawal Lawan ma yana makale da mu.
To Asma'u, sai a saurara sallama da
To ma sauraro, a madadin Hajiya Tasiri Muhammad Ya Kasai, shugabar matar jam'iyyar matan Arewa da ta samu damar shigowa, muna godiya, Allah mai da ke gida lafiya. Da Malama Hauwa Haruna, shugaban ƙungiyar mata mai tallafawa mata ta fannin shari'a da zamantakewar aure ta arewacin Najeriya, kima muna godiya sosai. Da ni kaina garkuwar matan duniya, Hajiya Asma'u Sadiq Kano da Dan Masani.
To muna godiya, sai a Sai mu haɗa a shiri na gaba.
Daddora dan matsayi. Da ka ɗoro min ba.
A Gaskiya ne.
Zundumo kai.
To wasu assalamu alaikum.
Yarda ciki.